Na addu'a Allah maɗaukin sarki wanda suka riga mu gidan gaskiya ta hanyar waƙi'a na tsautsayin gobara saboda mota cike da lodin gas ko man fetur ba birki, aka shigo da ita cikin jama'a birni kamar na Jos. Da direba leƙo yana ce ba birki, ba birki. Kaga ya aka yi ka tuƙo ta ba birki? Ina su BIO, mutan gidan sama, ya ake yawo a cikin ƙasa da motoci ba birki? Jama'a, da muna tuƙa mota ko fitila ce ta yi dishi-dishi, BIO zai bari? To yanzu direba ne ke ce jama'a ba birki. Kafin ka ce mene wannan aiki, su yan keken nufewa ake ta tasu kan ya fita ta murkushe guda kaza da mutanen ciki, da tankin mai ya ji bam, an buga shi da ƙasa ya fashe ya malala. Sai je tarar da juji ruri ne yana ɗan cin wuta, to sai ya samu mai. Yaƙin ruwa ya tadda sakaina, kaga tafiya babu waiwai. To in yaƙin wuta ya samu makamashi fa, haɗe mun su, sai dai ɗayan da zafi ɗayan da sanyi. To har yau ɗin nan a zatona, tunda mu ba wani lokacin muna tare da gidan sama, wata rana muna tare da gidan ƙasa, to ba da labari mutum nawa ne ya halaka jiya. Dokiya kuwa, daga cikin waɗanda suka rasa dukiya mai yawa akwai alaran mana Mala Abdulrahman, shagonsa da idan ya sa yaransa an yi aiki a ɗauki rantsatsun kujeru da gadaje akwai akai wato shagon nunawa ƙurmus. Amma kullul musibati duna nafsi kal adam. Don masifa ta samu ta inda ba ta taɓa man rai ba, to kamar ma ba a yi ba. Alarama Allah ya mayar da sabon arziki da kai da dowan da asarar dukiyar ta shafa. To amma fa mai asarar rai kan wani dai ya riga ya bata kenan, domin babu wani abu sauran alama da ta rage da za a gane shi. Ba a san inda ya fito ba, ba a san inda za shi ba. Na can suna tsammani ya yi gida, na can suna ce ya baro su, bai isa ba ya baro can, ina yake ba bayani. Allah ka ji kan masu imani. Allah wannan musiba Allah ka kawar da ire-irenta a ko'ina cikin duniya. Da to ba dan imani da kaddara da juriya da dauriya ba, wa'azin yau ma da ya kusan gagaranmu, saboda muna cike da tausayi, muna cike da damuwa. To idan gidan ƙasa bai samu karantarwa ba, 'yan gidan sama sun riƙe kuɗi. Aka tada rigima da ɓuruntu tsakanin gidan gwamnati da ASUU, aka daƙile karatu. To an ka bar mutane zube a ɗakin duniya ba karatu, abin da kake tsammani fa za su fahimta fa ba fa za su fahimta ba. A ciki akwai masifar rashin ilimi ko babu? Allah sarki, ina ma ɗan adam ya san kansa. To da an ce gobara ta kama, Allah ya tsare, Mu da wannan zamanin sai ka tuna ina ofishin 'yan kwana-kwana, fire service ko? Ya ce maza a sanar da su. To kun gani nan, na san ofishin fire service a layin masallacin Juma'a, wanda da muka san shi ana ce layin sukuwa, kusa da gidan Alhaji Shehu ɗan Sarkin Dare. Akwai fire service kusa da ofishin NA Jos. Wannan fire service ɗin ofishin guda ɗayan, ina jin na san shi wajen shekara 60. To shekara 60 ɗin nan, mutanen Jos na yanzu dai an san wani guri da ake ce masa Amingo. Nan daga nan muke ɗaukan layi mu shiga hanyar unguwanmu. To a gurin mutumin tsakiyar birnin Jos sunan mu ƙauyawa. A ce 'yan sabon fegi, dan da ba gurin. Ko? Daidai masallacin nan da nake tsaye ga kasuwar Jos. Idan muka zo kasuwar Jos sai mu dinga hango can tudu da tumaki da shanu, ana ce ga 'yan shanu can. Daga nan muna hango su nesa. To yanzu ka saka hango? Gidajen sama miliyan nawa? To Jos ɗin ta ninka da ɗin ya fi gida 10. Amma har yau fire service ɗin da na sani shekara 60 shi ne. To tun da shi ne aka yi shi tun lokacin, Jos ba ta fi 1 bisa 10 yanzu ba. Sanda nake gaya makan nan, ni a lokacin ba ni da ɗa, ba ni da 'ya, ba a min gida ba. To yanzu kuma na da mata huɗu, na da 'ya'ya 42. To ɗakin da na yi angwanci ya kamata ce shi ne ɗakin da za mu zauna da 'ya'ya 44. Za a haɗa mata hudun a ɗaki ɗaya? Sai dai za in ƙara aure dole tuna ɗakin amarya kuma. To idan gwamnati ta tara wannan taro ta bari akwai gwamnan Turawa ya tafi, gwamnan kaza ya tafi, gwamnan kaza ya tafi, gwamnan soja ya tafi, har yanzu fire service na shekara 60 shine. To kai idan aka ce za su yi amfani ga wannan ninki sama da 10, ka san faɗa aka yi. Ko za su iya? To gashi muna fama da sharrin Turawa. Sai su tara Samaru su raɗa musu ɓarna a waya, su raɗa musu ɓarna a talabijin, su raɗa musu ɓarna a mujalla ta ƙasashensu da ba sa son mu zauna lafiya. Sai su riƙa ce, "Hello, ba wai har yanzu gobara ta tashi, ɗan fire service har yanzu, har yanzu bai zo ba." Eh, zo shiga Jos ɗin ka gani, ka ga tafi sannun da ake yi, ka ga wato dafifin jama'a, ka isa ka fita a guje a gun? To idan baka isa ka fita a guje a gurin ba, yanzu gurin da aka abin ya kama zai kai kilomita kaza, kuma abin shekara 60 ɗayan nan shi ne kake so ya je ya sa ruwa a can, in ya kama kuma a wajen Laranto ya je ya sa a gurin, in ya kama a wajen Nasarawa ya je ya sa a gurin. To da wane jikin, da wa'anne motocin? Ai idan da za a yi adalci, sai a ja duba, to ofishin nasu yanzu suna da motocin wannan aikin guda 100. Sai aka ce, a ai na yanzu ba su kai na shekara 60 ɗin can yawa ba.
To ga yamin yadda za su yi aikin. Shi nan wayannan tunda an lalata musu ƙwaƙwalwa, ana ƙoƙarin cire musu da'a, sai su ce in an ga dan fire service a Dakar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya kake so yayi? Wataƙila ma ba ya da mai, wataƙila ma ba shi da ruwan. Ya taho zai ba da ransa ya yi aikin kace a dakyar. Ya za ka yi a gaban Allah a lahira?
Allah ya saka da alkhairi.
Kai 'yan gidan ƙasa hattara, ko 'yan gidan ƙasa sun yi adalci? To ba su yi ba. To amma da dalili fa, ina makarantarsu, ina abincinsu na safe, ina na rana, ina na dare, a ina suke kwana? Suna da gwamnati a ƙasar, suna da ita. Mai ta tanada? To ga na 'yan gidan sama laifi, ga na 'yan gidan ƙasa, sai a ɗauki na ɗauka. Bayan haka, idan wani mai muguwar shawara ya ce a tara matasan mana, a ce dan Allah ko kun je yunwa ku riƙa haƙuri, ai ba sai ka ci ba, in ka ji kishirwa kai saurayi ya haƙuri, ba sai ka sha ba. Ya ba da shawarar da in shi aka sa shi yayi ba zai iya ba. Na taɓa faɗa lokacin gwamnatin Jan da ta dare kai har da su Lalong ɗin, na ce in za ku kafa doka, kar ku kafa dokar cin tuwo. In kun kafa ba za a iya bi ba, ko ma masu kafa dokar ba za ku iya bi ba.